Madalla, yanzu sai a gyara zama domin aji labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanansu. Gwamnatin Iraki ta kori jakadan Sweden daga Bagdaza saboda keta hurumin Alkur'ani a ƙasarsa. Ƙasar Rasha da China sun fara atisayen soje na haɗin gwiwa a tekun Japan. Sannan za ku ji cewa mutum guda ne ya rasa ransa, wasu 41 suka je rauni a hasashen fashewar bututun gas a ƙasar Afirka ta Kudu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin ƙasar Iraki ta kori jakadan ƙasar Sweden daga birnin Bagdaza, sannan ta buƙaci jakadanta a birnin Stockholm na ƙasar Sweden ya dawo gida, saboda izinin da gwamnatin ƙasar ta bawa wasu tsageru a ƙasar su ƙona Alkur'ani mai girma su kuma ƙona tutan ƙasar Iraki. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto majiyar ofishin Firayim Ministan ƙasar Iraki a birnin Bagdaza na faɗar haka a safiyar Alhamis. Majiyar ta ƙara da cewa gwamnatin ƙasar Iraki ba za ta amince da keta hurumin Alkur'ani mai girma wanda fiye da musulmi biliyan 2 suke girmama shi a duniya ba. Kafin haka dai Firaministan ƙasar ta Iraki Muhammad Shia as-Sudani ya gargaɗi gwamnatin ƙasar ta Sweden kan sake bawa wa'annan tsageru damar ƙona Alkur'ani mai girma. Idan kuma ta yi hakan, to zai katse hulɗar jakadanci da ƙasar, abin da kuma ya faru kenan a safiyar Alhamis. Kafin wannan sanarwar dai, dubban mutanen ƙasar Iraki sun je ofishin jakadanci Sweden da ke birnin Bagdaza, inda suka bayyana ƙorafinsu ga gwamnatin ƙasar ta Sweden kan wannan aika-aikan. Sannan wasu daga cikinsu sun ƙona wani ɓangare na ofishin jakadancin. Gwamnatin ƙasar Iraki dai ta nuna rashin amincewanta da ƙona ofishin jakadancin na Sweden, sannan ta buƙaci jami'an tsaro su gudanar da bincike don gano waɗanda suke da hannu cikin ƙona ofishin jakadancin. Sojojin sama da na ruwa na ƙasashen Rasha da China sun fara atisayin haɗin gwiwa a tekun Japan a safiyar Alhamis. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto majiyar ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha tana faɗar haka a safiyar Alhamis. Ta kuma ƙara da cewa atisayin, wanda zai ɗauki kwanaki 4 cur ana yi, zai taimaka wa sojojin ƙasashen biyu ƙara ƙwarewa a dabarun yaƙi a cikin ruwa da kuma sama. Labarin ya ƙara da cewa atisayin, wanda aka ba wa suna Northern Interaction 2023, ya fara a ranar Alhamis 20 ga watan Yuli, sannan zai ƙare a ranar 23 ga watan. Har ila yau ana sa ran sojojin ƙasashen biyu za su sami ƙwarewa a dabarbarun fuskantar jiragen yaƙi na ƙarƙashin ruwa, wato submarine, da kuma yadda sojojin sama za su yi aiki tare da sojojin ruwa a lokacin yaƙi. Ma'aikatar ta kammala da cewa sojojin ƙasashen biyu suna gudanar da wannan atisayin ne bisa tsarin da dokokin ƙasa da ƙasa suka amince da su. Ministocin tsaro na Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Bolivia sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da kuma aiki tare a ɓangaren tsaro. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa a ranar 17 ga watan Yuni da muke ciki ne da ministan tsaron ƙasar Bolivia Edmundo Novillo ya jagoranci wata tawagar jami'an tsaron ƙasar ta Bolivia zuwa nan birnin Tehran. A jawabinsa bayan rattaba hannu kan yarjejeniyar, ministan tsaron ƙasar Iran Brigadier Janar Muhammad Riza Ashtiani ya bayyana cewa a ziyarar da shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya kai ƙasar Bolivia a cikin watannin da suka gabata, ƙasashen biyu sun buƙaci ƙarfafa danƙon zumunci tsakaninsu, musamman a fagen tsaro na kan iyakoki da kuma yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. A nashi ɓangaren, ministan tsaron ƙasar Bolivia ya ce wannan yarjejeniyar mataki ne na farko a dangantakar ƙasar Iran da Bolivia, kuma yana fatan ƙarin yarjejeniyoyi tsakanin ƙasashen biyu nan gaba. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. A safiyar ranar Alhamis ce wata ƙara da girgiza ƙarƙashin ƙasa a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda da kuma raunata mutane 41. Shafin yanar gizo na labarai Africa News ya bayyana cewa fashewar da kuma girgizan suna da matuƙar ƙarfi, saboda ya kifar da wasu motoci sannan ya tsaga wasu tituna.
Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto kamfanin Egoli Gas, wanda yake kula da rarraba iskar gas a birnin Johannesburg, yana bayyana cewa girgizar bai da dangantaka da fashewar bututun iskar gas, saboda kayakin aiki da kuma na'urorin iskar gas na kamfanin ya nuna babu wata matsala a wajen kwararar iskar gas a cikin birnin. Da ƙarshe wani jami'in gwamnati a birnin Johannesburg ya tabbatar da cewa har yanzu da ba su gano musabbabin wannan girgiza ba, amma sun fara bincike don gano abin da ya faru. Ƙasashe 22 ne ya zuwa yanzu suka ƙaddamar da buƙatar su ta shiga ƙungiyar raya tattalin arziki ta BRICS. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta bayyana cewa daga cikin ƙasashen da suka mika takardun buƙatar shiga ƙungiyar akwai ƙasashen Algeria, Argentina, Haɗaɗɗen Daular Larabawa, Masar, Bahrain da kuma Indonesia. Kamfanin dillancin labaru na Bloomberg ya nakalto wani jami'in diplomasiyya a ƙasar Afirka ta Kudu yana faɗar haka a safiyar ranar Alhamis, ya kuma ƙara da cewa adadinsu ya zuwa yanzu ya kai 22. Ƙasashen Rasha, China, Brazil, India da kuma Afirka ta Kudu ne suka kafa ƙungiyar a shekara ta 2006, sannan ya zuwa yanzu sun tara fiye da kashi 23 cikin 100 na tattalin arzikin ƙasashen duniya. Har ila yau, a baya-bayan nan ƙasashen Iran da Saudiya sun buƙaci kasancewa memba a cikin ƙungiyar, sannan ƙungiyar ta tabbatar da Iran cikinta a taron ministocinta a birnin New Delhi na ƙasar India. Sannan ana sa ran wasu ƙarin ƙasashe za su shiga ƙungiyar, wacce ta bayyana niyyarta na kula da al'amuran tattalin arziki na ƙasashe masu tasowa. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.